Masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Dharr Gifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da darasi da muke yi na tarbiyya, wanda a ƙarƙashin wannan ya janyo muke ɗan duba haɗarin Yahudawa ko ka ce makircin Yahudawa, wanda a cikin wannan mun yi darasi na ɗaya, na biyu, yau shine na uku. Kafin mu ci gaba, ba za mu gaji ba, muna fatan a samar da waɗanda za su riƙa hana yaran nan. Ya kamata a ce akwai 'yan agaji, bai yiwuwa ana karatu ana jin ihun yara. Wannan saƙo yake badawa ga mu mazauna wannan wuri, ba saƙo mai kyau ba. An fahimta ko? Ko inda za a yi karatu an ninninka mu yawa, amma baka jin wannan ihu. So ya kamata a ce eriyan masallaci akwai tsari yadda za a shigo da yaran nan masallaci. Allah ta'ala ya taimake mu. To yan uwa, a baya mun ji cewa zuma da ake shafa mana a baki na maganan 'yancin siyasa, mutane suna son 'yanci, kalmar 'yanci. Wallahi ka yi ƙoƙari ka fahimci 'yanci da wuri. Mutane na son magana kan 'yanci, freedom. Wannan freedom, musamman a ce political freedom, cewa suka yi is an idea but not a fact. Political freedom is an idea but not a fact. Ba gaskiya ne ba. Ko muna ganewa? To mun ji bayani akan wannan. Duk wanda ka ji yana maganan yanci yanci, yana so ya amfani da kalman ne ya faɗo da na kujera shi ya hau. Kuma ku lura ku gani, duk wanda yake baya kan kujera, yanzu ba sabuwar gwamnati za a kafa ba, to an fara suka kenan har ran da za a yi zaɓe. Duk ƙoƙarin da na kai ya yi, wanda baya kai sai ya soke shi. Zai ware inda baya ƙoƙari, inda gazawa shi, ya ta suka nan har shi ma a ga dacewarsa, zaɓe mai zuwa a zaɓe shi. Idan ka lura wannan zaɓen, har 'ya'yan wata jam'iyya daban an zaɓa, ba jam'iyyu masu uwa a bakin murhu ba. Ko ba ku gane ba? 'Ya'yan wata jam'iyya an zaɓa. Musamman mu nan Abuja an yi wani irin canji da ba taɓa yin irin shi ba, saboda rufewar idanu aka wayi gari kafirai suka zaɓi musulma ba su sani ba, saboda idansu ya rufe. Ko kuna so in yi karatun baro-baro? Ai rufewar idanu ne. Wallahi da sun san haka ne sai sun kada ta. Su kuma waɗanda suke tare da mu yau da gobe, waɗanda yanki ya haɗa mu, duk shekara sai su haɗe da 'yan wani yanki sai su kada mu. Wannan karan sai wancan yankin suka ce to ba mu yi da ku, mu ma muna da namu gefen yanzu, mu ma 'yanci muke nema. To wannan fashewar da suka yi sai aka dawo gurinmu. Shine fa ake so a gwada mana geopolitical zone kuke yawwa, wai a gwada mana to mu fa 'yan arewa ne 'yan uwanku. Sai gaskiya ne. Ana ganewa? Yanzu arewanci ta taso. Baka san da arewa baka tsallaka aka haɗa kai da inyamuri, ko lokacin ba arewa kake ba? Eh, a kudu kake lokacin? Ashe kaga kenan magana ce ma'arakatul masalihi ne wannan siyasar da kuke gani. To dai kamar yadda babban malamin siyasa Sheikh Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya faɗa. A'a, ai ɓangaren sani ko ba haka ba? Ai ya gwada wa duniya ɗan siyasa ne. Kwankwaso ba ya gwada wa duniya ɗan siyasa ne, tunda ya ɓalle gefensa kuma ya taka wata rawar da lallai dole a yi da shi. Wannan alama ce ta a siyasa to ba ƙaramin shak ba ne. Eh, kuma mu muna yi wa mutum adalci, abin da ya iya mu ce ya iya, amma da zai shigo fagen addini wa addini kwaɓa sai mu gaya mai, eh, nan ba wurinka ba ne, ko ba haka ba? Kowa da wurinsa. Mai dogon baki ya sha ruwan tulu, ya ce me? Kowa da wurinsa, akwai inda kowa ya kware. Wannan aya da shi Kwankwaso yake kawowa, ko daga kwakwalwarsa take ko littafin siyasa, mu dai a bakinsa muka ji. Ana ganewa? Abinda Kwankwaso yake cewa, ita siyasa a duniya ake yin ta, kuma a duniya ake cin ribarta. Don haka wanda ya mana wahala muka kai a nan duniya za mu biya shi. Idan aka je lahira kowa sallar shi ta ƙwace shi. Wannan aya tana da muhimmanci, mutum yana siyasa ya santa.
Ko ba haka ba? Da mun san haka a wannan tafiyar da aka shekara 8 da ba cuci izala ba. Kamata ya a ce ministoci kaso 100 a ba izala kaso 80 na ministoci, kuma 'yan izalan gaske, ba 'yan gyaran izala ba. Ka sa akwai 'yan izala, akwai 'yan gyaran izala ko? Ko sai na buɗe nan ma? A'a, 'yan izala wanda ba su kyama a ce su 'yan izala ne. Ko ba haka ba? Muna da 'yan agaji 'yan boko, muna da malamai 'yan boko, muna da 'yan izala 'yan boko. Kaso 80 na minista da mu muka cancanta. To amma mun shiga karatun ne mu an nuna mana wai mu Allah zai biya mu a can. An bayan da haka aka gwada mana, don haka aka kware mu. Kura da shan bugu, gardi da amsa kuɗi. Wannan shine abin da ya faru a shekara 8. Wannan karan Allah ya sa kar a maimaita. Amma dai a wancan shekara 8 da ta gabata, kura da shan bugu. Malam, ni na san yadda aka yi ta tura malaman izala zone zone, jaha jaha, suna wayar da kai don aka yi labari. Eh, amma wurin addini inda ba a samun kuɗi, Hajj Commission an hana mu. Wurin addini inda ba a samun kuɗi, ka dai san hajji ai ba aikin kuɗi ba ne, to ko nan an hana mu. Ko ba haka ba? Eh, kuma aka yi ta dannan mu cewa kar mu faɗi, mu yi haƙuri, faɗan ma kan mu faɗa. To da yake haƙurin bai da yawa, in ya ɗan ƙare sai mu faɗi, idan aka sake dannan mu sai mu shiru. Amma wannan tafiyar an cuci izala ba ƙaramar cuta ba. Izala ce ta kawo gwamnati, shi ina am a baina. To wallahi da inda ake da saiti ne da izala za a yi. E, wancan karatu na Kwankwaso da za a koma mashi. Kai mana aiki mu biya ka, ka nema mana jama'a mu biya ka. Yawwa, da ka zo wuri na zan tambaye ka yanzu dai ni haka na koma, me kake so in maka? In tallata ka ko in zaɓe ka? In zaɓe ne zan ba ƙuri'a ta ni kaɗai, in kuma tallata ka zan yi, to mu koma gefe mu yi magana. Ko ba shine ba? Aiki zan maka. Yau da za a samu wasu daga gwamnati su zo nan su samu sai suna son ganin liman, in ce gani. To da Allah muna so a yi mutane bayani akan illar shan ƙwaya. In ce kware kuwa, kamar kun san yayi kusa da huɗubar da zan yi. Nawa gwamnati ta ware akan wayar da kan jama'a? Ko ba haka ba? Idan ne bayanin illar shan ƙwaya, domin Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, wannan aikin Allah nake, shi zai biya ni. Amma tun da yanzu ka ɗauko ta magana daga gwamnati ka zo min da ita masallaci, wanda aikinka ne ka biya kuɗin gidan rediyo, ka biya kuɗin gidan TV a yi, kuma an ware kuɗin an baka National Orientation menene, to ka ji karatu. Abinda aka aje a gurin a kawo a ba, ko baka gane ba? Jama'a kuna fahimta? Leda in kayar akwai wanda aka biya ya kwashe. Wannan ciyawar ta kan titi ana ware mata kuɗi, ciyawar kan titi ana ware kuɗin bata ruwa. Jama'a kuna fahimta? Yancin ma da muke ta cika baki ba mu san yancin mu ba. Kuma kana tsammanin za ka samu yanci, magana ba haka take ba. Wannan shine karatunmu na baya. In dai an gane to lalle an gane. To idan muka yi wasa da hankalin mutane muka nuna musu maganan yanci, wa bihadha sayasiru intisari fikratina, wato tunaninmu zai samu nasara, ya zama wato fikratina wadiha, tunaninmu ko abin da muke so mu isar zai zama a fili. Wannan duk a baya mun yi. Yace fa inna azmatal hukumatul matruka khudu'an liqanunil haya, wato halin da hukuma mai ci za ta shiga wadda ta miƙa wuyanta ga tsarin rayuwa, mai ma'ana ta ba da kai bori ya hau, ko sataqbidu alaiha yadun jadida, za a samu wani sabon hannu. In dai za ka yi sakaci, kowa ya faɗa maka abin da kake so kana gwamnati da sunan yanci, ya ma kaca kaca da sunan yanci, sai ya ka da kai. Idan ya ka da kai yanzu an samu sabon hannu ya karɓi mai gwamnati, haka ne ko? Sai ka ji an ce an yi mai, an yi canji. To kaji sai dai canjin kala kala, akwai na alheri, eh, akwai na sharri, akwai canji na alheri. Idan kun tashi addu'a ku ce Allah ka canja mana canji na mai, saboda akwai canjin da gara gidan da yana faruwa. Ku riƙa cewa canji na alheri. Ya ce wa ma alal hukumatil jadida, idan an yi bambami, an yi bambami, an kama an kada tsohuwar gwamnati, kuna ganewa? To abin da yake kan sabuwar gwamnatin da ta ƙwace a hannun ta da, illa an ta hulla mahallal kadima, ta maye gurbin ta da kawai.
Me ya cutar da hukumar baya? Allati adhafat taharuriyya, wanda ba abin da ya rusa ta sai freedom, freedom, maganar yanci, liberalism ɗin nan. Li'anna quwwatal jamhur al-amya, domin ƙarfin jama'ar gari, la tastati'ul baqa'a yawman wahidan bila qa'id, jama'an gari ba su iya zama rana ɗaya ba shugaba. An gane magana? Yanzu misali, za a iya barin Najeriya ba shugaba na kwana ɗaya? Yanzu kaga ɗan Peter Obi so suke kar a yi mai, kada a rantsar da sabuwar gwamnati. Don Allah, tsakanin Peter Obi da Atiku Abubakar, wa ya cancanta ta da ƙayar baya? Ko ba haka ba? Domin shi yana ma jiyo ƙanshin kujerar, amma Peter Obi ko ƙanshin kujerar beji, amma su ke ta da ƙayar baya, sun yi zanga-zanga ya fi a ƙirga. Ana ganewa? Kuma suna cewa za su yi. Muna fatar gwamnati kar ta basu, a ɗauki matakin da ya dace. Mu muna so a zauna lafiya. Mu ne muka yi Atiku, aka kada mu, muka haƙura. Ko ba haka ba? Ai ba a munafunci. Mu ne muka ce a zaɓi Atiku, kuma wannan shine ra'ayinmu, kuma akan haka muke. Aka kada mu, muka haƙura. Ya za a yi wani mutumin da ko kusa da kujerar benan ya zo ya tada mana rigima? Za mu yadda da wannan? Mu ba mu yadda da wannan ba, ba mu yadda ba. Kada ka yadda a yi amfani da hankalinka a tada fitina a ƙasa. Kada ka kuskura. Yanzu ba an riga an yi wani ba. Mu ne waɗanda Allah ya ce mana wa asa an tuhibbu shay'an fa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an fa huwa khairun lakum. Mu haka muke. Abinda Allah ya so ya aikata, wallahu ya alamu wa antum. To yadda Allah ya haka ake yi. Kar ka ruɗa kanka. Jama'a, muna fahimta? Ta yi wanda kake nacewa sai shi ba alheri ba ne, kuma dai ta faru mun gani. Wanda muka nacen, jikinmu ya gaya mana. Eh, jikinmu ya gaya mana. Taliya daga naira 80 zuwa 500, haka na saye ta a Kaduna. Ka san ni balangada ne, ina magana ne da dalili. 500, 450, taliya kwara ɗaya wanda za a ɓararrake ma yaro ya cinye yana neman ƙari. Ko ba haka ba? Yanzu da muke magana da kai, kar kai mamakin tsadar biredi da tsadar fanke. Buhun siga sama da 40,000, sun ce wai 39 wani wurin. Buhun siga wanda an same shi 12, 13. Ko ba haka ba? Fetur da aka yi kuka aka ce an cuce mu a fetur, fetur na naira 80,000 ko? Ina naira 85, yanzu ya kai ɗari da a'a, lokacin Jonathan ya kai 85, yanzu ya kai 195. Eh, a'a, ina maganan mafi yawan na gwamnati. Ai akwai inda a Adamawa ba da kai muka je ba, abinda muke sai mai 320, 300 da nawa Adamawa. Ana ganewa? 300 da wani abu. Haka in kai wuraren Katsina, Siyobe, inda suke da nisa ɗin nan. Me nake so in kawo mana? Wallahi abinda muka yi zato mu samu na canjin sauƙi, da mai canjin da muke nema, sauƙin rayuwa, ba mu samu ba gaskiya. Don haka yanzu mun daina zafin kan dole sai kaza. A'a, fahimtar mu har gobe in mutum biyu suka tsaya za mu kwankwasa. Ni dai saboda siyasa ba sai na ci mutuncinka ba, amma zan faɗa abin da na fahimta. Kai ma ban hana ka ba, faɗa abin da ka fahimta. Baka isa ka ce ba mu cikin siyasa ba. Mu ba gida dawa ba ne. A ni nan har takara na yi, kuma na faɗa muku. Kaga ko ba ka cewa ban san abu, ni na tsaya takara. Yauwa, saboda me? Idza kunta fi amrin fa kun fihi. In kana yin abu kai, in ba ka yi ka bari. Ba yan dako ba ne kaɗai a cikin wannan siyasar da mu ake yi. Yanzu aka akwai abokananmu da yawa sun ci zaɓe a inda muke, da su muke ta gwagwarmaya. Wannan karan sun ci zaɓe. An fahimta ai? Nan gaba majalisa za ta koma ta ustazai da gemuna da nisfu sak. Amma abin ba zai yiwu ba sai mun shiga ciki idan za mu shiga. Amma mu sani muna shiga ne da over expectation. Abin da muke sa ran mu samu ba zai samu ba. Jama'a, ba tsarin da zai iya maka adalci sai tsarin la ilaha illallah.
Ku yadda da wannan kuma ku yi imani da wannan. Babu tsari a duniya da zai iya wa ɗan adam adalci sai tsarin la ilaha illallah. Sai dai su wa'annan 'yan duniya in suka zo mulki, ta yiwu wannan da ya zo shi kuma ya zo da wani tunani. Ina mai tabbatar muku, duk mutumin da ya buɗe boda sai ya fi wannan gwamnatin alheri. Kowane ne inda ya buɗe boda sai talaka ya ji sauƙi, saboda babu inda ya zo a shari'a da hankali mai kyau a rufe boda. An fahimta ai? Dan dai na ce na yafe wa shugaban ƙasa ne, kun san ya roƙa a yafe mai, ni na yafe mai tunda ya roƙa. Duk wanda ya yarda ya yi. Amma maganar da yake yi jiya ko shekaran jiya ba ta da daɗi, ce da gangan na rufe saboda kaza kaza. Kaga ba haka ya faɗa. To amma ya jama'a, ni ba na taraju'i irin wannan. Tunda na ce na yafe, na yafe. Ana ganewa? Wato yafiya ba wanda ka yafe mawa za ka kalla ba, ka kalli Ubangiji, ka kalli Allah Tabaraka wa ta'ala. In dai ka yafe masa domin Allah, to kai idan Allah ya tashi biyan ka wannan yafiyar da kai ma dan uwanka, zaka sha mamaki, zaka gwammace gare da ka yafe masa. An fahimta ai? Duk yadda ka sha wuya a gwamnatin nan, kai furfura, ka rame, ka ji jiki, ka yafe. Ana ganewa? Wallahi jama'a, ni har a zuciyata na yafe masa, kuma ina kira ga 'yan uwa musulmi su yafe masa. Wato shi ma bai san abun ba ne, yadda yake tsammanin abun ba haka ba, shine zaton da nake mishi. Yadda yake tsammanin abun ya wuce haka. Jama'a muna ganewa ko? Abin ya sha karfinsa. To muna roƙon Allah ta'ala ya yafe mana mu da shi. Me muke so mu kawo? Ba yadda za al'umma ta zauna ba shugaba. Yanzu idan muka je rana 29 ga wata, wanda ya cin nan ba a rantsar da shi ba, ba a rantsar da wani ba, yanzu ya kenan? Shi dai wannan rana 29 mulkinsa ya tsaya. To ko ana buƙatar sabon mai mulki. Ko da a ƙa'idar mu ta musulunci ba a yadda ba a zauna babu shugaba, ko mun raunin shugaban. Me nake so in jawo hankali musamman matasa, kada wani ya ɗau hayar ku don biyan buƙatarsa ta siyasa, cewa ai a ce ba a yadda ba kaza kaza. A'a, Obi ka zaɓa, Atiku ka zaɓa, Tinubu ka zaɓa ko Kwankwaso, ba kowa da ra'ayinsa ba. Duk wanda ka zaɓa, yanzu Allah ya yi zaɓi da ya kamata in dai mai imani ne kai ka sallama. In dai mai imani ne, yanzu ai Allah ne ya zaɓi. Dama mu mun je mun yi ne, amma Allah ya san wanda ya zaɓa. In wannan ya gama mulkinsa kuma Allah ne ya san wanda zai zo. In shi ma ya gama, Allah ne ya san wanda zai zo. Muna ganewa? To mu sallama wa Allah, mu zauna gidajenmu lafiya. Duk wanda ya zo sujada ya roƙi Allah, ka sa wannan sabuwar gwamnati ta zama alkhairi gare mu. Sharrin da take tattare da shi Allah ka tsare mu. Jama'a muna bayanta? A musulunci ba inda aka yarda da tawaye. Allah ya gyara zuciyarmu. To za mu tashi laqad tagat sultatu zahabi alal hukam al mutaharririn. Yanzu wannan bakin ba Yahudi yana magana, yana cewa sultatu zahabi, mulki na zinari, babban mulki ya haye saman ƙaramin mulki. Akwai shugaban ƙasa na duniya, ko ku gane ba? Akwai shugaban ƙasa na duniya, ko da baka ganinsa. Akwai wanda in ya ce e ne, in ya ce a'a a'a ne, su waɗanda suke saman sun sani. In kai baka sani ba, shugaban ƙasanku ya sani. Muna ganewa? To suna da abin da suke ce mushi shugabanci na duniya. To ya riga ya hau kan wanda suke shugabanci na hayaniya, masu ganin yanci. In baka gane ba, ya ce wa laqad madha zamanu alladhi kanat ad-diyanatu fihi hiya al-hakima. Zamani ya wuce. Ku saurari wannan magana. Wa laqad madha zamanu alladhi kanat ad-diyanatu. Menene ma'anar diyanat? Addinai. A wajen ba Yahude, da wanda yake bautar gunki, da wanda yake bautar saniya, da mai bautar wuta, da mai bautar ruwa, da musulmi, shi duk ɗaya ne. In dai ba addininsa kake ba, batacce ne kai. Kun fahimci abin? To suna da tsarin da suka kawo cewa a dakatar da addini daga yin tasiri. In dai za a zaɓi addini ya yi tasiri, kowa zai zaɓi musulunci. Ku fahimci maganar. In dai addini za a zaɓa Don ya yi tasiri, mutane musulunci za su zaɓa, don babu wani addini da ya zo da tsarin da zai iya tafiyar da ɗan adam irin musulunci. Dr. Yusuf Al-Qaradawi ya rubuta littafi Shari'atul Islami Salihatul Litatbiqi fi kulli zamanin wa makan. Shari'ar musulunci ta dace da a ɗabbaƙa ta, a yi implementation ɗinta a kowane zamani kuma a kowane wuri. Jama'a muna ganewa, shari'ar musulunci ce kaɗai za ka kai ta China ta zauna daram, ta wa 'yan China aiki, ta yi daidai da halinsu. Idan kai Indiya da ita, ta yi daidai da 'yan Indiya. Duk yadda ka san ɗan Najeriya da bankara, ka ɗauko shari'ar musulunci ka kawo Najeriya, za ta yi maganinsa. Muna ganewa? Ita ce ta zama salihatul littatbiqi fi kulli zamanin wa fi kulli makanin. Jama'a muna gane wannan? To yanzu idan aka ce za a yi musulunci, su kuma abin da ba sa so kar a yi musulunci, sai suka ce a yi cancel ɗin addinai gaba ɗaya. Walaƙad madha zamanu alladhi kanat ad-diyanatu fihi hiya al-hakima. Lokaci ya wuce da za mu ba addini dama ya shugabanci duniya. Kun lura? Lokaci ya wuce da za mu ba addinai dama. Yau da za mu ce za mu yi shari'an Christianity a matsayinmu na musulmi, Yahudu ba za su ƙyale mu ba. Da za mu ce za mu yi shari'ar 'yan Buda, ba za su ƙyale mu ba. Da za mu ɗauko littafin Hindu mu ce za mu yi shari'a da shi, ba za su ƙyale mu ba. Da yawa na sha faɗar wannan a matsayin ƙalubale, ni da nake magana da ku, da za a ban zaɓi tsakanin littafin Bible da kuma constitution na Najeriya, babu ko shakka zan zaɓi Bible. An gane ai? Saboda Bible yana da asali, littafi ne na Allah, duk da an shiga ciki an canja shi, an samu canje-canje, amma ba duka ba. Akwai abin da ba a yi nasarar canja shi ba, kamar sallar Juma'a har yanzu tana nan a cikin Bible, da huɗuba da komi da mimbari. Wannan baban da ko shakka na karanta miraran. Akwai salloli, akwai alwala, akwai wankan janaba, ɓangaren ibada a cikin Bible. Idan kana bin shari'ar Bible, matarka za ta rufe jiki kirif, domin in ka je ƙasar Larabawa ka ga mace Kirista da mace Musulma, kana iya gane su ne ta hanyar in ta rataye wannan cross, amma dukansu a rufe suke. Muna ganewa? Kenan idan kana bin wancan za ka rufe jiki. Ita kuma shari'ar constitution wato tana mai da mutum ne ya zama kamar dabba. Eh, shi yasa wasu ƙasashe in kun lura an taɓa yin wasu mata da suka fito tsirara suka yawo a gari cewa suna da 'yancin su yi haka. A nan Najeriya idan wani abu ya faru, matan arna sukan yi zanga-zanga da baƙaƙen kaya su fito tsirara, wai constitution ya ba su 'yanci su fito mai tsirara. Yanzu sun yi amfani da 'yancin constitution sun haukace, tare da cewa Kiristoci ne su, da sun bi littafin Bible da ba su fito tsirara ba. Ba san ko kuna fahimta ta ba. Littafin Bible shi ya fara hana su fita tsirara. To da yake an wautar da su, ba su kan Bible ɗin, sai suka koma kan littafin Yahudu, shine constitution. Ana ganewa? Shi kuma sai ba su dama su fito tsirara. Yanzu don Allah, mata da ta fito nonuwanta a waje, gabanta a waje, wane mutunci za ta ƙara yi a duniya? Bare wannan zamanin na social media, kin fito a haka, 'yan jarida sun ɗauka, kin koma gida kin sa kaya, hoton na wurin ɗan jarida. Duk da ya gada ma sai ya fito ya nuna miki, kin ganki radda kika tafka bala'i, kika tsula tsiya, ke ce kalla da kyau. Ko ba haka ba? Waye ba su wannan? Shi yasa idan musulmi ya zo yana kumfan baki, mu ma mu yi haka, bai san dawan garin ba. Mu ba haka muke ba. Sai suka ce wa laqad madha zamanu alladhi kanat ad-diyanatu fihi hiya al-hakima. Jama'a muna ganewa? To nan gaba bayani zai zo, da aka cire addinai dole a kawo wani abu a madadin addini. Ka ji dalilin zuwan siyasa. Da aka cire addini sai aka kawo siyasa. Siyasa, in ana magana siyasa fa, ta musulunci daban, ta demokaradiyya daban. Ita demokaradiyya daga farkonta zuwa ƙarshe iskanci ne kawai. Eh, ko baka fahimta ba? A in kana so in ma bayani, eh, bari ma bayani ka gane. Mutum nawa ne dan giya a majalisa? Eh, a wasu garuruwa Za ka ga mutum shine ɗan iskan garinsu, amma shi ya ci ɗan majalisa. Haka ne? Ko in ci gaba? Yawa, ai zan kawo maka mutanen da yau kana shiga social media za ga hotunan su ba riga. Wasu ne majalisan dattawa. Eh? Wani lokaci wa kai kana bata karatu tun da kana faɗin suna. Ai suna da yawa, ai suna da yawa. Yau fa an ga dama a ce za a yi mitin na dattawa a demokaradiyya, a kira wane ne? Akwai wani nan, wani burkutacce nan Abuja, wani ɗan rawa ne kuɗa menene shi fa. Ana ganewa? Demokaradiyya ba abin da ke cikinta sai wulakanci, ba mutunci a cikinta, sai dai in baka santa ba, in baka santa ba, baka santa ba. Yawa, mutunci a demokaradiyya babu. Shi yasa yaro ƙarami ɗan shekara 25 zai duba dattijo ɗan shekara 60 ikwaɗa marmari fa, to uban waye kawo shi? Tambayar da zai kenan. Ba haka ake yi ba? Ki fito imar kaca-kaca. Mala, akwai mutumin da in dai ba a demokaradiyya ba, wallahi ko kallon banza kai mishi, mala'iku sai sun rubuta maka wani sakamako mummuna. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad yake cewa a girmama mutane biyu, ɗaya daga ciki wa ikrami zi shaybal muslim, ka girmama musulmi mai furfura, musulmin da ka gani da furfura. Shi yasa muke gaya muku, mu wani mutum dan baka aqida ɗaya da wani malami ya haife ka koyi jika da kai, ka fito kana ce mar dan iska, ba da sunan sunna kake ba. A mu ba mai da wannan ba. Ba haka ake faɗi ba? Duk abin da ake yi ne kuna gani, kuma ana yin wannan da sunan sunna, wai sunna annabi, wai Ahlus sunna ne yake haka. Ba a taɓa samun musulmi ya zagi arne mai furfura ba. Ina son wanda ya san gurin don Allah ya taimaka mu. Musulmi matashi da ya fito ya zagi arne mai furfura, ya mai zagin tsiya, in an taɓa samu, kuma a inda aka samu, kuma wanda ya wannan aiki, ba a taɓa samu ba. Ko kun san dalili? Mutane ne mu da Allah ya ɗora mu akan me? Akan shari'a. Allah ya gyara zuciyarmu. Suka ce wa laqad madha zamanu alladhi kanat ad-diyanatu fihi hiya al-hakima. Sai suka ce wa inna fikratal hurriya, idea, tunani na yancin da kake magana, la yumkinu an tatahaqqaq, ba yadda za a yi yanci ya samu, ba yadda za a yi yanci ya samu. Jama'a, kun fahimce ni? Yancin da ake magana ba zai taɓa samuwa ba. Wallahi ni ban san yaran da zan magana ku gane yancin nan ba. Allah, ina son ku fahimci wannan yancin. Misali, abu biyu ya haɗu, gashi ana so a sharara titi a Garki, ga kuma asibiti. Bayan haka kuma mutanen Garki suna jin yunwa. Wa aka shawarta aka zo aka yi titi? Inda an shawarci jama'a za su ce a fara shigo da buhunan shinkafa, idan muka dawo cikin hankalinmu sai a yi titin. Ko ba haka ba? Amma da yake ba ka da yanci, ba a shawarce ka ba, sai aka ce wai ka tura wakili. Kai wakili ma kila sunan shi baka riƙe ba, saboda ba da yawun ka ya tafi ba. Yanci da ake magana, ya ce wa inna fikratal hurriya la yumkinu an tatahaqqaq. Me yasa ba zai yiwu a ba dan adam yanci ba? Idh ma min ahadin yastati'u istimalaha isti'malan sadidan. Ba wanda zai iya amfani da yanci ta hanyar da ya dace. Duk mutumin da ka bashi yanci zai fita daga insaniya ya koma dabbanci. Duk mutumin da ka ba yanci irin dai yancin siyasar demokaradiyya, zai fita daga rayuwar ɗan adamtaka ya koma rayuwar mai dabbobi. Allah ta'ala ce ya ku ‘yan adam, mun yi muku tufafi, ko ba haka ba? Wali ba su taqwa zalika khair. Wannan tufafin da Allah ya maka sai ka cire shi ka yawo tsirara, wai dan ka gwada wa duniya kana da yanci. Kaga wannan bai iya amfani da yancin ta hanyar da ya dace ba. Idh ma min ahadin yastati'u isti'mala isti'malan sadidan, ba mai iya amfani da yancin ta hanya mai kyau. Jama'a, matsalar da muke ciki a yau ma asalinta shine magana yanci. Mutum yana da yanci ya tada muku fitina, yana da yanci ya tare muku hanya, yana da yanci ya buɗe muku gidan giya, Yana da ‘yanci ya buɗe muku gidan ƙwallo, yana da ‘yanci ya buɗe muku gidan rawa. Duk ba haka ba ne? Duk abubuwan da aka yi waɗanda suke cutar da mu a yau, an yi su ne da ‘yanci. Idan ka tafi wurin hukuma, za a ce yana da ‘yancin ya yi. Yanzu an ba shi ‘yancin, amma bai iya amfani da ‘yancin ba akan abin da zai amfane shi, bare amfani waninsa. A lokacin da kai gidan giya, ana ganewa? Gidan giya, ni yara na matasa suna koya, gidan mata yana jan hankalinsu, haka ne? Yanzu garin amfani da ‘yancin ka, ni ka shiga me? Ka shiga nawa ‘yancin. Sai ce idh ma min ahadin yastati'u isti'mala isti'malan sadidan, ba mai iya amfani da ‘yancin ta hanyar da ta dace, dole sai ya sauka daga me? Daga layi. Da sunan ‘yanci. Idan ba dan mun yi zuru-zuru ba, a ‘yancin constitution na Najeriya ana iya yin auren mace da mace, namiji da namiji, haka yake. To Allah ya sa da ɗan sauranmu su ma muka yi ba mu da mutuwa ba, muka fito muka ce ba mu yadda ba. Ba wai an bar abin ba ne domin Allah, a'a, ba mu yadda ba ɗin nan da muka ce muka tada ƙayar baya. Kuma ba wai don constitution bai yadda ba, constitution ya yadda, yanzu an bari ne don kada a yi rigima a ƙasar. Amma da yanzu maganar da nake maka, wannan doka tana na rubuce, domin suna da 'yancin su yi. A ƙa'idar demokaradiyya mutum na iya auren uwarshi. A ƙa'idar demokaradiyya mutum na iya auren uwarshi, mutum na iya auren duk ana yi. Wato in aka ce 'yancin da suke magana, mutum ya zauna babu ƙaidi. Don Allah, wanda baya da ƙaidi mai sunan shi? Dabba. Bari mu koma Ƙur'ani a gurguje, ko ba ka ba? Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa in muka zo game da manzan Allah, ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Ko ba ka aka ce ba? Farkon sura me aka ce? Ya ku masu imani, ya aka ce me? Haba. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasul. Kaga tunna an sanya mana kaidi. Duk wani abin da za ku yi, kada ku shiga gaban Allah da manzansa. Wannan magana haka take? Jama'a muna ganewa? Da aka zo wajen yara, mu fara ma abin da ya shafi gida. Allah ta'ala ya ce la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum. Kar ku shiga gidan da ba naku ba hatta tasta'anisu wa tusallimu. Ban so duk in yi tafsiri, ina kyauta zaton kowa ya gane maganar da nake yi. Sai kun yi sallama, kun nemi izini kafin ku shiga gidan wani. Idan gardin ƙato ya faɗo maka gida, matarka daga ita sai rigar nono, ya cuce ka ko bai cuce ka ba? Garin amfani da yancinsa ya taka na me? Ya taka naka. Jama'a kuna ganewa? Sai mu aka sa mana kaidi, kar ka shiga gida sai kayi kaza. Jama'a muna ganewa? Allah ta'ala ya ware wasu mata ya ce kar a aure su. Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rada'ati wa ummahatu nisaikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum. Sai aka ce wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qasalaf inna Allaha kana ghafurur rahima wal muhsinatu minan nisa'i. Ita ma sun shiga cikin wancan. Wa'annan duka sai aka ce waɗannan gaba ɗaya an maka ƙaidi. Ana ganewa? Sai mu ga hoto daga Turai, mutum ya auri uwarshi kuma ya ɗau gabansa i tara da ita, ya koma inda ya fito. Ana ganewa? Da aka ce wala tankihu, ba fa zina ba, a'a, aure. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qassalat. Sai ce innahu kana fahishatan wa maqatan wa sa'a sabila. Jama'a muna ganewa? Ashe ba kowace mace zaka aura ba. Matan zaka aura, ka ce ka auri iya guda huɗu, nan aka tsaye da kai. Jama'a muna jin kuyudu? Idan ka shiga Qur'ani cike yake da kaidi. Matar da ka aura, in zaka sake ta, Allah ya ce idza tallaqatumun nisa, sai ce fatalliquhunna li iddatihinna. Ba yadda ka ga dama zaka yi ba, akwai kaidi. Saki biyu zaka yi, Idan aka ƙara ya kai na uku, fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira. Duk wannan ana sa mana me? Kaidi. Ashe kenan kaidi da tsari a musulunci yake. A demokaradiyya babu wannan, ba abin da ba za ka iya yi ba. Su da kansu ga abin da suke cewa, idh ma min ahadin yastati'u istimala hasti imalan sadidan. Idan aka sake wa ɗan adam akala, aka ba shi yanci, malam, ko ɗanka ka ba yanci a gidanka, ka sake wa 'ya'yanka da matanka yanci, wallahi ka iya zuwa ka tadda ƙato, matarka ta kawo ƙato gidanka, ta mai abinci yana ci, suna hira. Ai yanci ka bata. Kuma wannan yancin in banda musulunci a arewan Najeriya, kamar a kudancin Najeriya fa akwai wannan. Wallahi duk safiya akwai inda mukan fito haka, mata ce, musulmai ne haka haka Yarbawa. Wallahi wani lokaci saboda matan nan kawai nake tashi in wuce, ga mu ga masallaci, saboda mata aure ce da 'ya'ya. Amma wannan a gaisa da shi, a yi wannan, a zauna da wannan, a tashi da abin ya baka mamaki. To wannan me bambancin ta ba aure? Kaga mu gefen mu Allah ya sa addini yayi me? Yayi ƙarfi. Shi yasa ba mu san wannan sharrin ba. Za ka iya zuwa daga ofis ka tadda matarka ta yi bako daga ofis. Ba a yi ne? A yanzu 'yan boko yaya rayuwarsu take? Jama'a muna ganewa, musuluncin nan fa shi ke fa ba mu kariya. Ka ga mutum bai damu da matar shi ba, ya sake ta cikin maza, ba abin da ya dame shi. Kai malam, musulunci yayi. Ga su su da kansu suka ce maganar yanci ƙarya ne, domin ɗan adam in aka ba shi yanci ba zai iya amfani da yancin ba yanda ya dace da ƙa'ida, zai wuce makiɗi da me? Da rawa. Eh, mutum kawai ya zo cikin dare ya sa muku kiɗa ya hana ku bacci. Shi ya sa kullun dokar bature ana cikin amendment. Da aka yi dokar bature kowa yana da yanci. A na zo na kwanta a gidana sai makwabci na ci gaba da kiɗa ya hana ni bacci, gobe sai in je in kai ƙara, sai a zauna ce to yanzu an yi doka, akwai residential area, akwai kaza. Yanzu ne suka gano, ko ba haka ba? Sai a yi doka cewa ba za ka iya yin kiɗe-kiɗe a cikin gidaje ba, sai dai ka je wajen gari. Shi yasa ka je inda suka ci gaba, ko nikan injin ko kiɗe-kiɗe ko waƙe-waƙe, akwai inda za a yi wannan, akwai kuma inda wuri ne na zamantakewa. Ba za ka zo kai kasuwa cikin mutane ba don kaka hana mutane bacci. Muna gane yadda abin yake. Daga baya sai su gyara. Kullun dokar su cikin gyaran fuska. Wa ya taɓa kiran mu a yi Qur'ani gyaran fuska? Wata doka ba te ba ana so a gyara ta, sai dai mu ba mu yi ba, amma dokar ta yi. To mu je gaba. Wannan ya zama muna gane abin da ainihin suke faɗa. Ya ce yakfi an yi sha'abul hukumu zati fataratan wajiza. In baka gane ba, ga abin da suke nufi. Suka ce babu wata ƙasa da za mu ba ta ‘yanci ta mulki kanta, sai dai abin da za mu yi, za mu ba ƙasa ‘yanci fataratan wajiza, ɗan wani lokaci, su ɗan mulki kansu ɗan na wani lokaci, fataratan wajiza. Idan ma muka ba su mulkin, likai yasira haza sha'abu ru'a'an bila tamyiz, saboda wannan al'umma ta koma 'yar hayaniya, al'umma ta koma me? 'Yar hayaniya bila tamyizin, ba a bambance tsakanin dattijo, ba a bambance tsakanin shugaba, ba a bambance tsakanin malami. Ru'a haka za su zama yadda ka san 'yan hayaniya dai a taƙaice. Jama'a muna ganewa. Yanzu ka dawo ƙasashenmu na Afirka. Kwanan nan shugaban ƙasar Nijar ya yi wata magana, wani yana gamin na ce a sambatu yake yi, cewa ya yi kwanan nan za su yanke alaƙa da Faransa. A to mutum ya isa ya ce ubansa ba ubansa ba ne? Kamar Najeriya ta ce za ta yanke alaƙa da sarauniya. Eh? Malam, kai da kaga kujerar da shugaban ƙasa ya zauna wajen naɗin sabon sarkin Ingila, ai da ka san cewa ko yaran Islamiyya sun fi su yanci. Ban san ko kun gani ba. Ka san ɗan jarida sai da ya ɗauko hoton can yadda ka ga kuna zaunan na haka cikin kujeru ga jin nesa ko magana shi ba ai. Da shi da babu duk ɗaya. To ai uwa ce mu ba da babban uwa ce. Ingila ba babban uwa. Kowa ya zo a ce mutum za a naɗa uban shi baya wurin, zai yiwu? Bai isa ba, sai ya ji. Saboda su ne uwa, su ne uba ga kowa. Waɗannan ƙasashen hanya ɗaya ce ake zama lafiya da manyan ƙasashen duniya.
Gaya muku hanyar yadda Umar ɗan Khattabi ya yi, ya sa ƙafa ya shure kujerunsu, muka dawo mu ne super power. To lokacin kaɗai muka zauna lafiya. Amma in dai waɗannan mutanen suna da ƙarfi, ku ko ba ku zama lafiya. Muna ganewa ai. In dai suna da ƙarfi, ku ba za ku zauna lafiya ba. Sai suka ce yakfi an yi sha'abul hukumul azzatiyu fataratan wajiza, a ba su ɗan lokaci su mulki kansu saboda su zama 'yan hayaniya. Me zai faru? Wa munzu tilkan lahaza, daga wannan lokaci tabda'ul munaza'ati wal ikhtilafati, za a fara jayayya, za a fara saɓani. Kai baka iya mulki ba, kai ma ai ba gada kai ba. Ana ganewa? Kai baka iya mulki ba, kai ma ai ba gada kai ba, ai mulkin ba na gidanku ba ne. Za a fara jayayya ana saɓani. To me zai biyo baya? Allati sar'ana ma ta tafaqamu, ana nan sai sabanin ya girma. Ana ganewa? Dan zage-zagen da ake a rediyo, ka zage ni in zage ka, ka zage shi ya zage ka, ana yi ana yi, sai ya koma babban rigima. Sar'ana ma ta tafaqamu fatasira ma'arika ijtima'iyya, sai abin ya zama yaƙin cikin gida. Ya zama me? Yaƙin cikin gida. Idan za ku iya tunawa a farkon littafin nan mun karanta Yahudawa suka ce duk fitinar duniya muke haɗa ta. Ana ganewa? Duk fitinar duniya suka ce mu muke haɗa ta. Yanzu wace ƙasa ce ba a fitina? Wani zai ce Saudiya. Wallahi fitinar da tura suka tura su a ciki tana nan ta ishe su. Saudiya wallahi don ma suna cin arzikin addu'ar Annabi Muhammad. Wallahi lokacin da aka samu Rabi'ul Arabi ɗin nan, wannan abin ɗin Larabawa ɗin nan, guguwar Larabawan nan ta taso, ina son ku kalli wani abu. Abinda shugaban ƙasan Tunusiya ya yi, Zainul Abidina ɗan Ali, abin da ya yi bai kyauta ba, amma a wajen Turawa, amma a musulunci ya samu lada. Da ya ga cewa an cinno mai wutar da za ta ƙona ƙasarsa, sai ga da a ƙona ƙasar shiga da shi ya sauka, sai ya ce ya sauka. Ai abin bai musu daɗi ba. Su abin da suke so a samu hayaniya, a samu rigima, allati sar'ana ma ta tafaqamu fatasira ma'arika ijtima'iyya, abin ya zama yaƙin cikin gida. Da yake yana da basira, Allah kuma ya taimake su, bai so ya shafe su da masifa ba, sai ya ce ya sauka, sai ya koma Saudiya. Can ma aka bi shi, ya saci kuɗi, ya yi kaza, ya yi kaza. To dai an dai abin da aka yi, an ƙona Tunusiya. To ba haka suka so ba. Ana gama Tunusiya aka tsallaka wani wuri. Irin mutanen da suke so, irin su Gaddafi masu taurin kai, irin su Bashir, wane ne sarki na Asadu, Basharul Asad, Basharul Asad, irin wa'annan suke so, wa'anda za da su sauka gara ƙasar su ta ƙone. Yawa sai a ce to ina Faransa, ce gani nan, ina Rasha, gani nan, ku koma nan gefe, ina Amerika gani, ina Ingila, ku koma nan gefe, ina China, tsaya nan tsakiya. Faransa e, Rasha e, kuna goyon bayan gwamnati mai ci, kar ku bari a kai gwiwar su ƙasa. Amerika, Ingila e, kuna goyon bayan 'yan tawaye, ku tabbatar makami bai kare wa 'yan tawaye ba. Ita kuma China tana tsakiya, tana haushi kamar karen da ya ga abin nan, ba a dai kyauta ba, abin da manyan ƙasashe suke ba su dai kyauta ba, mu a matsayinmu na manya ba za mu yi shiru akan wannan magana ba. Alhali da China da Faransa da Rasha magana ɗaya ne, da nan da nan magana ɗaya ne. Idan aka samu lokaci sai wannan su ce za mu ɗaga ƙafa ɓangaren 'yan tawaye a sake musu makami, sai sun kai gwiwa gwamnati ƙasa gab da su gama da gwamnati, maimakon a bari su gama da su yaƙin ya wuce, sai ku ɗan janya makaminku, mu kuma sai mu ƙara mu waɗannan, mu ƙara mu, sai su ɗan ɗago kuma sai a ci gaba. Aka za a yi take. Ba laifinsu ba ne, laifinmu ne. Da mun yi karatu mun san abin da muke yi, ai da za mu ga ta inda suka bullo mana, ko ba haka ba? Ƙur'ani ya gaya mana wala tanaza'u, duk maganar na Allah ya dunkule ta, fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Sai ce me? Malam, in dai a duniyan nan wallahi ko ina aka zauna, in wasu ba su yi haƙuri ba, ba za a taɓa cin nasara ba.
Malam, sai an zo masallaci ko addini ko unguwa wasu sun cuce ku, kun haƙura kun danne, sannan addinin da al'umma ta tafi. Amma in kowa ya ce zai nemi haƙƙinsa keke da keke, to waccan halin na yaƙe-yaƙen za a ƙara sai a ciki. Yanzu kuma ci bayanin? Sai suka ce farkon yaƙin in zai fara, ai rigimar Libya an daɗe, yanzu kaman inda suka tasa gaba babu kaman Turkiya. Wannan ɗan tawayen nan shi suka fi ba kuɗi. Ana ganewa? Turkiya, in kun lura yanzu hankalinsu ya karkata a Turkiya. Ɗan tawayen nan da kuke gani, ai malam, ɗan tawaye ce ya fi gwamnati kuɗi, yana iya yin abin da gwamnati ba za ta iya ba, zai iya taimakon 'yan ƙasa irin wanda gwamnati ba ta iyawa, zai iya yin abubuwa, ɗauki nauyin kaza wanda gwamnati ba ta iyawa, zai iya yin kaza. Wake bayan shi yana hankaɗo shi? Wato shi ne wawan cikinku wanda ake amfani da shi rana ɗaya za a rusan. Kun bai ji magana? Suna sane waɗancan mutanen. Don haka shugaban ƙasar Nijar ya ce wai kwanan nan za su yarfar da Faransa. Eh, haba mala, har yanzu kuɗi suke buga muku kuɗi, kuɗin da za ku kashe suke buga muku, ka yarfar da su ko su yarfar da kai. Ai yanzu wannan magana da ya faɗa ko tana can wajen da take, suna nan suna gaya za su yi da shi. To yanzu wannan yaron yana ga ƙarfin uwayen shi, to bari mu ga juyin mulki ya dace da shi ko kuwa kirkiro mai haɗarin jirgin sama, ko kuwa mai ya dace da yaron nan. Malam, za su sai da za su wullar da shi. Ka duba Gaddafi, in dai ba aljanna ka shiga ba, yadda Gaddafi yawa al'ummarsa, ai sai dai aljanna ka shiga. Eh, gas har ƙofar gida, abinci, sauƙin rayuwa. Ya ce na samu Libya tana sahara, na maida ta lambu. Amma duk da haka shi yasa aka zo ana fira da Gaddafi a gidan talabishin. Shi Gaddafi bai san an zaizaye shi a ƙasa ba, an cinye shi da yaƙi a ƙasa, an yi amfani da ƙananan 'yan bokon garinsa da ƙananan 'yan iska, duk an gama zaizaye shi. Sai ana fira da shi a gidan talabishin ana cewa to mutane suna ta zagin ka cewa kai ɗan mulkin mallaka ne, kai ɗan kaza ne, kai ɗan danniya ne. Sai ce a'a, ba 'yan Libya ba ne. Yana cewa ba 'yan Libya ba ne. Kaza ya ta maganganu da confidence da ƙwarin gwiwa. Shi yasa lokacin da aka harbe shi za ku yana tambayin mutane cewa mana antum, kamar wasu ne aka ɗauko haya ba 'ya'yansu ba ne. Ai yau mutum izo ga ɗansa zai kashe shi, ai ya tambaya anya kuwa, cewa yake mana antum, mana antum. Shi ma yana mamaki. Malam, abin da Gaddafi ya wa Libya yanzu tana cikin wannan daɗin. Ashe kenan ba dan bai iya ba aka hankaɗe shi, dan bai yi biyayya ga sama ba. Da aka kai mai cewa za ka yarfar da su, ka iya bakinka, ka iya bakinka, ko su yarfar da kai su kai ka kabari don sun ma wanda suka gabace ka. Jama'a, muna gane magana? Ire-iren su Basharul Asad su ne 'ya'yan da Yahudawa suka fi buƙata, wanda zai ƙi tanazuli. Ai akwai wanda suka sauka, kamar misali Husni Mubarak, da bai sauka ba da ƙasar ta da gargaje, sai Allah ya sa ya sauka. Jama'a, muna ganewa? Mu fa a musulunci ko shugaba kwacen mulki yayi, ko da yaya ya zama shugaba, ƙwace yayi ya zama shugaban, in dai ya zama to da'a shi ta zama wajibi. Ba da ya kwata ba, a bi shi a musulunce dan a zauna lafiya. Kwata yayi, yau da za a zo a yi siyasa, wani ya dan fika iya shiga fice, a yi sata akwati, a yi abin da aka yi, sai ya zama. Ba da ya zama ba, dole a mai biyayya. Ya riga ya zama, a mai biyayya. Kar ka kawo wata aya a wajen, ai ba wajen ta ba ne. In dai ya zama shugaba ko a musulunce, ko kwatan mulki yayi, za a mai biyayya, ko kwatan mulki yayi, in dai ya riga ya zama. To amma sai a ce muku a'a, ku ta da kai baya. Wallahi jama'a, babu tawaye a musulunci ko kaɗan, ko kaɗan. To ga dai abin da suke faɗa. Abin da zai baka mamaki, sai suke cewa fatasiru ma'arika ijtima'iyya, za a samu yaƙin cikin gida, wa tandali'un niranu fi duwali, wuta za ta ruru a wannan ƙasar. Don Allah, ƙasashe wuta ba ta ruru ba? Yanzu ga Sudan, daga azumi zuwa yanzu asarar nawa akai? Eh, kada ka yadda, kada ka yadda, ya za a ce kai ma kaza kaza ne, kada ka yadda. Wayanda suke ce ma wannan kada ka yadda daban, masu ce ma wannan kada ka yadda muna bayan ka, ai kai ne shugaba na ka'ida shar'i wanda muka san da kai, kai mun san da kai, wancan dan tawaye ne, kar ka yadda, muna bayan ka. Kuna bayan shi da me? Can kuma shi ma na ce mai kar ka yadda.
Kai dan rakajin tada, wai shi ɗayan mataimakin na Sudan fa, wai yana kara demokradiyya ne, so yake duk su sauka a yi zaɓe. Wannan ne makiyin demokradiyya. Sai a samu wasu ƙasashe, to muna goyon bayan ka, duk mai so ai demokradiyya shi muke goyo, muna nan wajen shi. Yau a kashe 'ya'yanku, gobe a kashe 'ya'yanku, jibi a kashe 'ya'yanku. Jama'a muna ganewa? Shi yasa da Albashir ya zama musu alaƙaƙai. Yanzu ina Albashir? Sun tuge shi, sun tuge shi. Ba Yahude bala'i ne. Shi yasa idan ana ƙwallon ƙasashen duniya, ka taɓa ganin Isra'ila ciki? Sai wawaye suke shiga. Su lokacinsu na tunani ne. Yanzu ba Yahude yana da plan na shekara 1000 ya zai yi. Shekara 1000 mai zuwa ba zai kai ba, amma yana da tsarin in shekara 1000 ta zo me zan zama, ya al'amari zai yi. Yana da wannan tsarin. Lokacinsa na tunani ne, na karatu ne, na aiki ne. Ya zai ya kulla maka sharri ka shagaltu. Yanzu rigimar da ake a Sudan, hankalinsu ya shagaltu a kansu. Duk me yake a waje sun sani. Sai a koma can ana satar dukiyarsu ma. Duk inda suka cinna wuta, suka ce wa tandali'un niranu fi duwal, mu za mu cinna wa ƙasar wuta. Daga nan wa yazulu asaruha kullu zawal, sai a waye gari ƙasar gaba ɗaya ƙarfinta ya ƙare. Yanzu ƙasar Siriya, ko da an daina yaƙi a Siriya, wallahi za a iya shekara 100 ba a gina Siriya ba. Wani yaro bai san komai ba, an haifai cikin yaƙin nan. Yau shekara nawa da fara yaƙin Siriya? An haifai ne ya gane yi. Yau ana da mutum sama da miliyan 20 'yan Siriya da suka tafi gudun hijira Turai. Ana can ana lalata da 'ya'yansa, ana wulaƙanta su. An wayi gari tarbiyyarsu ta musulunci yanzu tarbiyyar Turawa ce. Ko an dawo da su ba za su yi amfani ba, za su amfanu ba. Dafin ya riga ya harbe su. Jama'a muna ganewa? Wannan 'yan gudun hijira, banda wanda aka kashe, banda wanda aka kulle, gidaje hawa 50, hawa 30 duk an dagargaza su. Ƙasar da ta ginu tun tale-tale, domin ƙasar Siriya tana nan tun kafin aiko manzan Allah. Ana ganewa? Nan ne Sham inda aka je da manzan Allah sallallahu alaihi kasuwanci. Ƙasa ce ginanna mai dogon tarihi. Yau duk an dagargaza ta. Suka ce to mu muke yin haka, za mu haɗa su faɗa, wa yazulu atharuha kulla zawal. Suka ce wa sawa'un an hakati daulatal hazahiz dakhiliya, idan muka haɗa ƙasa a Afirka faɗa ko a Larabawa muka haɗa su faɗa, wannan alhazahizar dakhiliya, rigima faɗan cikin gida ya gama lalata ƙasar. To idan ta gama lalacewa kamar Siriya, mun huta ma. Ko a'a, aslamat hal hurubul ahliyati ila aduwin khariji, yaƙin da suke na cikin gida ya kawo sai mun sa hannu mun taimaka, so muke dai a kai gwiwar ƙasan ƙasa. Ana ganewa? Idan ƙasar yasu yasu sun kai gwiwar ƙasan su ƙasa, sun hutashe mu. Idan ba su kai gwiwar ta ƙasa ba, mu za mu taimaka a ƙarasa gwiwar da ta ji ƙasa. Ta yaya? Sai a ce Majalisar Ɗinkin Duniya. Wai akwai wasu sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya. Wai mutum ya yadda ai su sojan Majalisar Ɗinkin Duniya ba ruwansu, yan rabon faɗa ne, shi yasa za ga hular su koriya, ba su goyon bayan wata ƙasa. Allahu akbar. Kaga shugaban wawaye. Eh, wai ba ruwansu. Haka suke cewa. Malam, waɗannan mutanen suna da shugabanni, daga wajen wa suke karɓan doka? Wa yake biyan su? Kana ga zan biya mutum albashi ya maka aiki? Akwai basira ciki? Ni in biya shi albashi kai ya maka aiki? Tun da can albashin su ke bullowa daga Majalisar Ɗinkin Duniya, to can ma albashin zai taho tare da umarni. Ko da gane karatu da jama'a, ko ni kadai nake yi? Don haka lokacin da za a bashi albashi, ya san mai biyan shi kuma ya san inda ke karɓar umarni. Za su shigo ƙasa, sauran 'ya'yan da ba a yi musu fyaɗe ba su yi musu, wanda suka zo suka gaya su ma bai ida mutuwa ba su ida kwaɗewa, inda za a ɗan buge a buge, inda za su ɗan tare a ɗebi abin da za a ɗiba na zinari da sauransu. Eh, to kaji mutum ne a Zamfara yana kwance akan zinari. A Zamfara gari guda suna kwance kan zinari. Bayan Allah yunwa na damun su, ba su san kan kuɗi suke a kwance ba. To yanzu ya za a yi? Sai a turo wasu ƙananan 'yan iska wawayen cikin su zo cikin dare, fa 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 fa, sai a tashi a ce jiya da daddare an tashi gari kaza. Hey bala, an tashe su. Wayan akori menene a gindin din ya kori akori Hausa da yi wayan akori me akori kare a gindin din ya.
Haka ne? Waye menene? Bature. Malam, in dai Alqur'ani ya maka magana baka gane ba, za ka sha wuya a duniya, a lahira ma da wuya ka kuɓuta. Allah ta'ala ce la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladzina amanu, ya ce al yahud wal ladzina ashraku. Waɗannan arna, malam, duk yadda wani ya kai da iya wa'azi, malam, arne arne ne. Ba yadda za a yi arne ya so ka, malam. In za ka koma ka haɗe da umarnin Allah, ka bi Allah, ka koma ka bi Allah. Amma arne duk iya dubaranka, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi a millatahum. In dai ba zama kai su ba, dan ka ce ai wata ƙungiya ya haɗa kan musulmi da kaza, wata ƙungiya, malam, kana haukanka, kar suke kallon ka, kana musu kallon biri suna ma kallon me, kar suke kallon ka. Dan duniya, Allah da kansa ya ce ya alamuna zahiran min alhayatid duniya. Allah da kansa ya gaya ma 'yan duniya ne sun fi ka sanin duniya. Duk yadda zaka yanzu ka je banki, Allah kai ne kuɗi a wajensu, kana ganin suna taimakon ka, kai da kai ake azurta. Eh, wannan cashless policy da aka yi, Allah kaɗai san kuɗin da aka yi da mutane. Ina gaya maka wannan da yake dai Allah ya sa ba mu san abun ba, ba mu da ilimin abun, cutar da aka yi mana ba mu san girmanta ba, don haka ba abun bai damu mu. Eh, wato da muna da ilimi, mun san girman cutar da aka yi mana, kuma da ce mun san irin cutar da bankuna suke mana, tsarkar ₦5, ₦10 nawa suke tarawa a rana a jikinmu, kila sai kanmu ya buga. Amma ya Allah ya sa ba mu sani ba. In dai akan duniya ne, malam, arne sai dai karu da kai. Muna ganewa jama'a? Sai suka ce ƙasa ta kai gwiwa kanta ƙasa ko kuma a'a sai mun shigo. Aslamat hal hurubul ahliyati ila aduwin khariji. In aka ce aduwin khariji, maki dan waje, shine wannan sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya da dai sauran waɗanda suke waje. Asalin faɗan ba ruwansu. Yanzu duk faɗan da ake yi a Syria, ka taɓa ganin sojan Amerika guda ɗaya? Ka ga sojan Amerika? Jama'a, kuna ganewa? Malam, da abu ya kai abu fa, an kashe janar na sojan Iran sama da janar 50 a Syria. Tun da dai shugaban ƙasan ɗan Shi'a ne, da gwamnatin Shi'a ta faɗi, malam, wannan yaƙin da kake gani sai dai idan Iran ba ta tsaye. Amma in Iran tana tsaye, wannan Basharul Asad ba zai ba kujerar nan. Ita kuma Iran, in dai Isra'ila na tsaye, Iran tana tsaye. Shi yasa a yanzu a ƙasar Isra'ila, musabin nan ƙasar Iran, musamman Tehran, babban birnin ƙasar, ba masallacin Ahlus Sunna ko ɗaya, ba masallacin ɗariƙa ko ɗaya, don waɗannan su ke yin musulunci na gaskiya. Amma su dama 'yan Shi'a ba musulmai ba ne, amma ana amfani da su ne don cimma wani abu. Jama'a, muna ganewa? Shi yasa in suka tashi mana illa, sai su turo mutum ya musulunta, wallahi kuna nan zai zama liman, shekara 20 yana ba ku sallah, shi bakin arni ne. Ba wanda ke mana wannan sai bai Yahudi. Shi yasa aka turo mutum gidan Umar dan Khattab ya musulunta. Tunda yanzu Umar ya zama musu bala'i, ya kaɓe mulkin Farisawa, ya kaɓe mulkin Romawa, ya kaɓe can. Umar ba inda ya tsaya sai da ya karɓo Baitul Maqdis. Suka rasa yadda za a yi, suka ce in dai ba mu hankaɗa wancan ya faɗi ba, in dai shi ke jagorantar waɗannan mutanen, in dai umarni daga wancan ake karɓa, to mu ko ba mu zama lafiya. To yanzu ya za a yi da Umar? Gaba da gaba dai ba ta yiwuwa. Sai aka ce to ku aika ɗanku ya ce ya musulunta. Sai aka turo Abu Lulu atal Majusi, ya zo ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Na musulunta, ana ta addini da shi, ga qiyamul laili, ga azumin nafila, ga kaza. Allahu akbar! Ya za ka shakkan mutum ya yi imani? Ga sallah, ga qiyamul laili, ga karatun Qur'ani. Ashe malam yana ranar cika aiki ta yi, aiko sai ya soke Umar. Yanzu ya gama aiki, ko me za ku yi ku ya dama an sallama an yafi shi, yanzu ya gama aiki. Aiko tun da Umar ya rasu tangal-tangal muke yi. Ka je ka duba, aka kawo Usman dan Affan. Usman dan Affan ga imani ga ƙarfi, amma kuma Allah ya yi shi da raunin sanyin zuciya. Ana ganewa ai? Shi yasa aka samu ƙungiyar 'yan iska, wanda da zamanin Umar ne a ce ga wasu 'yan iskan gari, Umar zai ƙyale su? Kuna ganewa?
Zamanin Umar ba a yi, don Hausa suka ce wargi wuri ya samu, ko ba haka ba? Zamanin Umar a samu wasu mutane, malam, sai da ya kai Usman dan Affan masallacin da ya sa kuɗinsa, ɗan kukut ne masallacin Annabi, ya mai da shi fankace ce, ya sai gidaje. Masallacin da aka yi da kuɗinsa aka hana shi zuwa sallah sama da kwana 40. Wasu yara 'yan tawayen gari, yaran ku da kuke gani a ce 'yan shara, 'yan sara suka, wa'annan yaran in ba ku ɗau mataki bai sun hana ku sallah. Ana nan za su ce kai kowa ya koma gida, ku fito sallah su ce kowa ya koma gida. Ƙware kuwa. Kuma liman ya juya ya koma. Ai wallahi ko ya koma ko su faffalle shi. Ai an yi sake ɗan zaki ya me. Haushe ya ce wuta tun tana murhu ake kashe ta. Wannan abubuwan da kake gani ana kukkulla mana ga abu kirikiri sai ga gaba ɗayan fahimta ba. Da yawa an yi magana nan na san ba ku jin daɗi, na ma na ba ku jarabawa har yau ba da zo min da amsa. Meye dalilin rabuwar izala? Dalili karɓaɓɓe nake magana a shari'a. Ku yi haƙuri dan ni na saba da baƙin jini wallahi, kuma ya damuna. Amma dai meye dalili? Yanzu ni misali, ta ya za a in bar yaƙaɗɗen shi'a in koma yaƙaɗɗen ɗariƙa? Ƙololuwa ɗan ɗariƙa ka bashi da bautar kabari, nan zai ƙare. Ɗan ɗariƙa bautar kabari da shirka, amma da wuya ya ce zai kashe ka, ya yaƙe ka. Amma manufar shi'a shine su tuge musuluncin gaba ɗaya. Manufar su ba ɗaya ba ne. Shi yasa in ka lura ko tafiya shi'a a Najeriya tafiya ce ta shirin kafa gwamnati. Yanzu sun mamaye asibitoci, sun mamaye ma'aikatan gwamnati, ana nan ana nan kuna ganin kamar wasa ne. Su ba sauri suke ba, manufar ta shekara 70 ce ko 100 ko 200. Wata rana sai a ce muku ƙasar ta koma hannun shi'a, an yi juyin juya hali. Wanda zai ce haka ba zai yiwu ba, in baka Allah ce wa qul imal. Da muka ƙi aiki da wannan ayan, arna suka yi aiki da ita, suwa Allah ya damƙa duniya. Saboda sun yi aiki. Allah ya ce ku yi aiki, mu al'umma aiki ne. Ka karanta littafin nan, ma huwa sababu takhallufil muslimina wa da'afihim ba'da al-quwwati allati kanu alaiha. Wai meye dalilin da yasa musulmi suka ci baya a duniya? Mu muka kawo mathematics, mu muka kawo sciences, mu muka fara tiyata, mu muka fara jirgin sama, hatta brush wannan abin banza mu muka fara shi. Malamanmu na addini. Amma yau mun koma 'yan kallo. Ban tsammanin musulmin Garki na da asibiti. Musulmin Garki nasu da kuɗinsu. Ka kusan musulmin Garki kila sun fi mutum 100,000. Eh? Inda za ka gane musulmin Garki suna da kuɗi, idan aka zo sallah ita yankan shanu ana watan da. Malam, idan kuna da manufa ko naman ba ku jin daɗin shi. Shi yasa ka ga ɗaya daga cikin sahabbai da aka bashi mata aka ce je karɓo sadaki wajen Usman na Affan. Ka dai san yadda amarya take. Ya karɓo sadakin zai je ya biya, amma da ya ji ana kiɗin yaƙi sai ya manta da wata amarya, ya je ya sai makami da kuɗin. Ya kamata me ya samu wannan ne? To fa ba za mu je ko ina ba sai mun zama irin waɗannan. Amarya fa ke magana, amarya kuma an biya sadakin, ga sadakin a hannun shi, da sadakin ya je sai makami. Yakin da bai dawo ba kenan, yaƙin da bai dawo ba kenan. Wallahi jama'a sai mun koma mun zauna mun fahimci addinin, mun fahimci abin da aka kulla mana. Jama'a muna ganewa? Sai mun fahimci inda aka kulla mana. Wani lokaci na zo na karatu in rasa mata inda zan bullo a gane me ake magana. To in ka dawo cikin gida haka abun yake. Tun da aka kafa Najeriya ake kulla mana sharri. Shugabanninmu da aka kashe su Tafawa Balewa, su Sardauna, waɗannan da suka kashe su za mu yi ta zagin su ne, ba su suka kashe su ba, waɗancan suka kashe su. Sun ƙi yin abin da suke so. Ce to shi wannan Sardaunan duk da ya zo nan ya yi karatu tare da mu, amma yanzu bai daina sa rawani ba, hada ma alkyabba, to da sauran musulunci musulunci. Ku nemo waɗanda za su kai, kuna so ku yi mulki, ku je ku tura waɗancan ku hau, za mu tsaya muku. Waɗancan suka aiko su, ko ba gane ba? Wannan sarauniyar da kaga tana tafiya a duke-duke, duk abin da aka yi nan sun sani. Da ko baka fahimta ba? Ka dai san Sardauna har ya koma ga Allah mai addini ne. Akwai wani program ma da Saudiya ta yi Ta ce mutumin da ya fi yin tasiri, ya fi taimakawa musulunci a yankin Afirka wajen baƙaƙe ba kamar Sardaunan Sokoto. Shaida daga masana musulunci, saboda yadda ya musuluntar, ɗan siyasa ne, ɗan boko ne, ɗan sarauta ne, ɗan babban gida ne, amma da yake an koya mai alifin ba'un ta yana ƙarami, bai bar musuluncin ba, ga rawani, ga alkyabba, ga addini. Ai na ga mulkin Sardauna ya shekara 10. To nan gaba za mu karanta da ku, duk wanda bai yin su bai daɗewa a kujera. Su sai sun tunkuɗe shi, suna da hanyar tunkuɗe mutane. Wani a ce ma an kwana da shi ba a tashi da shi ba, in ya tsone musu ido, ya ce ya ci apple can, a ce an mai allura, a ce da karuwa ya kwana, duk dai ba da ya mutu ba. Ce ikon Allah, malam, da aka tashi kashe Ba'ara Mai Nasara na nan Nijar, cewa aka hadari yayi. Wanda ya ba da sanarwa shi kanshi yana ba da na jin kunya. Mutumin da aka sa bindiga, aka bindiga, ce ai hadari ba Yahude. Kai malam, in baka san ba Yahude ba, ka koma ka karanta Qur'ani. Sai dai kawai mu aje karatun wani satin, kila mu ga yadda za a yi, ta ina kuma za mu sake kamawa. Duk wata fitina da bala'i suke haɗawa. Yanzu dai ga Sudan, kuma wannan yaƙin da za a yi Sudan, yara hanna musu passport na fita ƙasa, yara na fa su biyu, duk an yi biza, komi da komi, bai fi sati ɗaya su tafi ba, ana magana tiket, wannan yaƙin ya kaure. Ana ganewa? Yaƙi ya kaure, za su je karatu. Eh? A'a, ka rabu da me za a yi. Eh, amma dai ai kaga abin da zaka duba shine ku kalli yanayin yadda aka cinno yaƙin. Da yanzu yaƙin ko an daina, sai an yi shekaru ƙasar bata warke daga zazzaɓin da aka sata. Dama buƙatar kenan. Haka Libya, Najeriya, maimakon a haɗa mu da Nijar, a to in an haɗa mu da Nijar za mu samu fahimtar juna. Har yanzu a Nijar akwai garuruwan da daga Katsina ake naɗa musu sarki, saboda mutanenmu ne, ba bambanci mu da su, mu da su ɗaya muke. Amma sai aka ce zo Faransa, ke ɗebi nan wurin, sa'a nan ke kuma ɗebi nan, shine Najeriya. Aka sake ɗebo wasu mutane murɗaɗɗu daga Kamaru, Inyamurai, aka haɗa mu da su. Ba ran da Inyamurai za su fahimce mu, ba ran da za mu fahimce su, kuma da gangan aka yi. Ba za su fahimce mu ba, ba za mu fahimce su ba, ba za mu yadda da su ba, ba za su yadda da mu ba. Wannan abin da gangan aka yi, ba za su yadda da mu ba, saboda da ko baka san waye ba Yahudi ban ka ga Inyamuri za ga hoto-hoton ba Yahudi, ka duba ka gani. Wannan abin da aka tashi Bakasi, wallahi an yi niyya a haɗa mu yaƙi da Kamaru, sai aka sa hikima. Lokacin wane ne? A wanda ya ba da Bakasi kwana-kwanan nan, ba lokacin Umaru ba ne ya ba su, ya ɗauka ya ba su, cewa an ba su, to so aka yi haɗan faɗa. Ana ganewa? Wai kuma gashi mutanen Bakasin sai suna tsallakowa suna dawo ina. Wannan shine mafi girman hujja. Ina suke so an ba su a Najeriya. Tun da aka yi wannan, ka sake jin magana? Abin da aka so ya faru bai faru ba. Ko ba gane ba? Abin da aka so ya faru bai faru ba. Kuma mu kaɗai suke mawa ba, har da wanda ba sa musulunci. Amma musulmi tun da mun fi ƙarfi, mu suka fi mawa. Jama'a, abin yana da yawa gaskiya, ni kaina ina so in tsaya. Eh, a yi haƙuri, amma na san ƙila mun fara gane me ake magana. Yanzu kai da kake cikin wannan, wani ya ce gobe ka fito zanga-zanga, ka fito. Ba zanga-zanga a cikin addininmu. Ana ganewa? Mulki da ake so a yi ranar yaushe ne? Ranar Litinin. Allah ka sa a yi lafiya, Allah ka sa a ƙare lafiya. Sabon shugaban ƙasa, Allah ka ba shi nasara, Allah ka ba mu ikon biyayya. Ana ganewa? Yawa, Allah ya sa mu amfana, Allah ya sa masara ta sauko, Allah ya sa shinkafa ta sauko, Allah ya sa siga ta sauko, Allah ka sa mu samu sauƙi. Yawa, wannan addu'a in kai kafi mana zanga-zanga. Eh, kai wannan addu'a, Allah ya sa masara ta sauko. Idan masara ta sauko malam, ai komai yayi daidai. Yawa, batun dai ai musulunci ba za a yi ba, amma masara ta sauko an samu sauƙi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullah.